Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 15, wanda Kalisa Daidar ta rubuta, sannan kuma Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku ƙarfe 8 na safiya Anti Safiya ta shigo gidan. Haka suka yi ta gaggaisawa da ƙannen nata. Sama ta nufa ta fara shiga ɗakin yaya Aliyu, ganin kamar bacci yake ya sa ta fita. Ta shiga ɗakin Adnan. Shi ma ya yi farin cikin ganin ‘yar uwar tashi. Sannan ta shiga ɗakin Mami. Mami na ta gyaran ɗaki, Afifa kuma na zaune a gaban madubi tana shafa mai da alamar daga wanka ta fito. Miƙewa ta yi da sauri ta rungume yayarta da murnar ganinta. Anti Safiya ta yi dariya ta ce, "Zainab sarkin kuka, kina nan kina aikin naki ko kin bari?" Afifa ta ɓoye fuskarta ta ce, "Wallahi anti na bari, tambayi Mami." Anti Safiya ta yi dariya ta ce, "A'a, na ga alama ai." Safiya ta rungume Mami da ke kallon su tana murmushi ta ce, "Kai Mami, dubi yadda kika ɗaga min hankali. Wallahi na yi zaton wani abu ne ya faru ba lafiya. Kuma duk na kira su Jidda suke ce min lafiya ƙalau, ban yarda ba sai da na gani a nan gidan tukunna." Mami murmushi kawai ta yi, ta yi mata sannu da zuwa. Ɗakin Abba Safiya ta nufa don zuwa gaida shi shi ma. Ko minti 30 Safiya ba ta cika a gidan ba, sai ga Anti Ummi ita ma ta shigo da yaranta ƙanana guda biyu. Kamar yadda Anti Safiya ta shigo hankali a tashi haka ita ma ta shigo. Sai da ta ga kowa lafiya sannan hankalinta ya kwanta. Sai da Mami ta ga 'ya'yan nata sannan ta shiga ɗakin mai gidan nata don yi masa bayanin abin da ya sa ta buƙaci su taho Kano. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ba ta ɓoye masa komai ba tun daga jiya da Afifa ta dawo gida da abubuwan da ta gaya mata da kuma biyo ta da Aliyu ya da yanda suka yi da shi duk ta gaya masa. Abba ya shiru yana kallon ta, da gani ka san shi ma ya ɗan girgiza da jin lamarin. Mami ta ƙara da cewa idan an yi breakfast ɗin an zauna kowa ya ji matsayin Zainab a gidan nan kawai, babu wani ɓoye-ɓoye kuma. Hawaye ne cike a idonta ta ƙarashe magana tana kaiwa nan kuma ta miƙe ta fice daga cikin ɗakin da sauri. Abba ya bi ta da kallo, daga ƙarshe ya jingina da kansa a hankali jikin kujera ya lumshe ido don ya san sanadin faruwan komai. Don shi ne sanadin faruwar komai kuma baya taɓa tunanin wannan ranar za ta zo mai a rayuwar shi. Ƙarfe 11 saura duk 'yan gidan suka hallara a falon Abba. Aliyu kaɗai ne baya falon duk da kiran da Jidda ta je ta yi masa. Bayan kusan minti 5 kowa ya nutsu a falon. Mami ta kalli Adnan ta ce, "Ina Ali?" Miƙewa ya fita. Ba a ɗau lokaci ba Adnan ya dawo falon ya ce yana zuwa. Da sallama can ciki Aliyu ya shigo falon yana sanye da jallabiya milik kalo. Ya nemi gefen Safiya da ke binsa da kallo. Ganin yadda yayan nata ya rame gaba ɗaya. Ba ita ba duk ƙannensa kallonsa suke, haka ma Abba. Abba ya fara gaidawa sannan Mami dukkansa a ƙasa. Don tun da garin Allah ya waye bai fito ba sai yanzu. Afifa kam na zaune ƙasa daga gefen Mami. Ita kaɗai Aliyu ya ɗaga kai ya kalla suka haɗa ido. Da sauri ta sunkuyar da kanta ta ɓoye fuskar ta jikin Mami. Ya kuma sunkuyar da kansa ƙasa. Adnan ne ya buɗe wajen da addu'a. Bayan 'yan mintuna Mami ta fara magana kamar haka. Na so a ce ko kuma in ce na sha fatan kada Allah ya nuna min wannan ranar irin ta yau da ma abin da nake shirin faɗa ma kowa yanzu. Sai dai kuma kuskure ne, babu yadda za a yi. Ya zama dole ne a buɗe wa kowa wannan sirrin yau. Da farko dai ina son ku sani na shigo gidan mahaifinku ne a shekara ta 1986. Lokacin Aliyu na da shekara 3 a duniya, ran da na cika shekara 1 a gidan aka haifi Adnan, kuma a ranar Allah ya yi ma mahaifiyarsa Aliyu rasuwa. Wanda hakan ya sa riƙon marayun ya dawo hannuna. Na kwashi shekaru fiye da 3 ban haihu ba. Daga ƙarshe Allah ya bani ‘yata ta fari wato Safiya. Bayan shekara 2 na haifi Ummi, daga Ummi kuma sai na haifi Sahila wacce Allah ya yi ma rasuwa. Ran da na haifi ƙanwarta Sadiya.
To dama tun a haihuwar Suhaila na fara fuskantar matsala da mahaifinku, inda yake nuna min shi ya fi son 'ya'ya maza. Ana dai zaune a haka har Allah ya kuma bani wata 'ya macen wadda ba ƙaramin canji na gani daga gun mahaifinku ba. An yi suna da sati ɗaya jaririyar Maryam ta koma ga Allah. Bayan shekara ɗaya da wani abu na haifi Jidda. Shiru mami ta yi da dukkan alama ba ta son ba yaran nata tarihin irin wahalar da ta sha gun mahaifinsu. Don tana haifa idan akan tana haifar 'ya'ya mata, hawaye ne kawai ya sauko mata. Daga ƙarshe ta ci gaba da magana ta cikin sanyin murya ta ce, Jidda na da wata 6 mahaifinku ya ƙara aure, wato ya auro wacce za ta haifa masa 'ya'ya maza. Bai san duk 'ya mace kyautar Allah ba ce ba. Hawaye ne sosai mami take, haka ma duk yaran nata su ma suna da ke kallon ta a sanye. Da ƙyar ta saita kanta ta ci gaba. Jidda na da shekara 1 cif a duniya na rabu da mahaifinku, wato ya sawwaƙe min, bai kuma yarda na tafi da ita ba bare bai kuma yadda na tafi da ita ba bare yayyinta, duk da na so yin hakan don na san irin wahalar da za su sha gun matar ubansu, don ba ta da imani matar, kuma ita ce sanadin rabuwata da mahaifinku. Amma babu yanda na iya, na tafi na barku. Kallonta kawai duk yaran nata suka tsaya suke yi suna hawaye. Musamman ma Zainab, Aliyu da Adnan da Safiya, sai Ummi ne kaɗai ba su yi mamakin jin lamarin ba, don da alamar sun san labarin, sai dai su ma duk jikinsu ya yi sanyi. Mami ta ci gaba a sanye, ina fita daga idda da 'yan watanni Allah ya haɗa ni da mahaifin Zainab. Miƙewa Afifa ta yi da sauri, hawaye na bin kuncinta, za ta bar falon. Mami ta yi hanzarin riƙo ta, ta mayar da ita, ta zaunar da ita ta ce, babu inda za ki Zainab. Kuka sosai Afifa take mai ban tausayi, su Jidda, Sadiya da Sumayya ma duk kukan suke yi. Abba dai har lokacin bai iya ya ɗago kanshi ba. Mami ta ce, ina auren Alhaji Umar da shekara 1 da watanni 2 Allah ya bani Zainab. Wata macen dai tana kuma da shekara 1 a duniya Allah ya yi ma mahaifinta rasuwa a hatsarin mota. Haɗe kai Afifa ta da gwiwa tana kuka kamar an aiko ta. Mami ma hawayen take har lokacin. Dan da ƙyar ta iya ci gaba ta ce, ni ba zan ba da labarin yadda rayuwar yayyinku ya kasance a hannun matar uba ba, kuma ba zan ce na san dalilin rabuwata da mahaifinku ba. Sai dai na san bayan rasuwar mahaifin Zainab mahaifinku ya dawo yana min magiya, yana ban haƙuri in koma in riƙe 'ya'yana da ke Allah ya yi zamanmu bai ƙare ba, kuma akwai sauran rabo. Hakan ba don na so ba na koma gidan mahaifinku, inda Allah ya kuma azurta ni da 'ya'ya mata har guda biyu. Mami ta rungumo Afifa jikinta ganin yadda take kuka, tana kallon dukan yaran nata cikin sanyin murya ta ce, kin ji matsayinki a nan gidan nan dota, kuma a Kaduna da kike zuwa su ne dangin mahaifinki. Alhaji Muktar shine yayan mahaifinki, uwa ɗaya uba ɗaya. Kin cewa komai Afifa ta yi sai ɓoye fuskarta da ta yi jikin mahaifiyarta. Tana kuka sosai. Bayan kusan minti 3 mami ta ce, jiya jiya Aliyu ya ɓullo min da wani lamari da ban taɓa zato daga gare shi ba. Ban kuma taɓa kawo hakan ba a wajen shi. Shiru ta sannan ta ci gaba tana kallon yaran nata. Wai 'yar uwarsa Zainab yake so da aure. Kallon mamaki Adnan ya juya da sauri yana ma Aliyu da kansa ke ƙasa, haka masu Safiya da Ummi, su Jidda kam kusan kallon tsoro ma suke yi mashi. Mami ta yi murmushin takaici ta ce, eh ƙwarai kuwa akwai aure a tsakaninsa da Zainab na sani, amma kuma wannan Aliyu ba zai yiwu ba, ni Zuwaira ba zan taɓa baka auren 'yata ba, to tana haifa maka 'ya'ya mata ka wulaƙanta min ita, to hakan ba zai taɓa faruwa ba. Kallon mamaki Abba ya ɗago kai yake mata, haka ma Aliyu da ya ɗago kai da sauri yana kallonta da idonsa da ya kaɗa sosai. Su Safiya ma kallon mamakin suke mata, ita kan ko a jikinta. Ta ci gaba da cewa gobe insha Allahu idan Allah ya kai mu za mu tura Zainab gun dangin mahaifinta su aura mata wanda suka yi niyya tun farko, wanda suka kuma ga ya dace da ita, don na san ba za su cuce ta ba, amma da in baka auren Zainab gwara ta zauna ba aure. Mami na kaiwa nan ta miƙe ta ɗaga Zainab suka fice daga cikin falon. Aliyu ne ya fara ƙarfin halin miƙewa ya bar falon bayan fitan Mami da Zainab.
Sannan Adnan ɗaki ya nufa ya ɗauki makullin motarsa ya fita daga gidan gaba ɗaya. Babu wanda ya samu fuskar yi wa Mami magana yinin ranar, don a ɗaki ta yini da Zainab. Duk kayan da ta san Afifa za ta buƙata ta haɗa mata a jaka don gobe da sassafe za ta je ta sa ta a motar Kaduna. Da daddare misalin ƙarfe 8 da wani abu Jidda ta shigo ɗakin Mami tana kallon ta ta ce, "Mami, wai Abba ya ce in kira Afifa." Mami ta ce tana zuwa. Juyawa Jidda ta yi ta fita. Mami ta miƙe tana kallon Afifa ta ce, "Tashi mu je." Da ƙyar Afifa ta miƙe ta bi bayan Mami suka nufi falon Abba. Tsayawa kallon Mami Abba ya yi da mamaki. Mami ta nemi gu ta zauna ta ce, "Gata." Gashi. Wani murmushin takaici yana kallon Afifa ya ce, "Je ki Zainab." Juyawa Afifa ta yi ta fita daga ɗakin a sanye. Abba ya ce, "Wato kin bani mamaki ne Zuwaira, ko an ce min za ki iya yi mana haka da 'ya'yanki, cin fuskar da kika yi mana da safe ba zan yarda ba. Dama laifin wani wani yana shafan na wani ne Zuwaira. Naga ko Allah ka nemi gafararsa wajen shi yana yafe maka, balle mutum. Yanzu ki dubi tsabagen ido na ki ce ba za ki ba Aliyu auren 'yarki ba. Kin kyauta min da 'ya'yan naki kenan ko?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Ban kyauta ba na sani, amma wannan shine kawai abin da na san zan iya yi wa Ali. Abin da na san ba zan iya yi wa Ali ba shine bashi Zainab. Allah ya zaɓa masa wacce ta fita, don ita ma na san ƙarshen ta 'ya'ya matan za ta je ta yi ta haifo masa." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fita. Zaune ta samu Safiya da Ummi a bedroom ɗinta. Mami ta zauna tana kallon su ta ce, "Ya aka yi?" Duk da irin shakkarta da ke bayyana a cikin fuskokinsu, hakan bai sa Safiya ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ce, "Mami, don Allah magana ta fahimta za mu yi." Mami ta haɗe rai ta ce, "Wace magana ce ta fahimta? Ina jin ku." Safiya ta sunkuyar da kai ta ce, "Mami, ki dubi girman Allah ki mance duk wani abin da ya faru a baya. Mami, don mu ma 'ya'yanki ne za don mu 'ya'yanki ne za ki yi hakan. Don Allah ki yi haƙuri ki ajiye batun da kika yi ɗazu a falon Abba. Kin fi kowa sanin halin yayan mutum da dakatar da ita Mami ta yi ta hanyar cewa, "Ku bar min ɗakina." Ganin ba su da niyyar tashi ya sa ta daka musu tsawa, miƙewa suka yi kusan a tare. Jiki a sanyaye suka bar ɗakin. Mami ta ja tsaki ta shiga bayi. Afifa na kwance ita kaɗai a ɗakin Mami misalin 11 saura na dare, ta yi jigum kamar mara lafiya. Mami kuma ta shiga yin wanka a bayi. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ta yi saurin ɗago kanta don ganin wanda zai shigo. Anti Safiya ce ta shigo ɗakin, ta ƙaraso kan gadon ta zauna tana kallonta. Afifa ta miƙe zaune ita ma tana kallonta, lokaci ɗaya hawaye ya taru a idonta. Anti Safiya ta jawo ta a jikinta cikin lallashi ta ce, "Kar ki kuma zub da hawayenki Zainab, ba a taɓa cire ki cikin mutanen gidan nan ba, kuma ba za a taɓa cire ki ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji ƙanwarmu, duk ɗaya muke a gidan nan wallahi. Amma ina son in maki tambaya ɗaya Zainab." Ɗago kai Afifa tai tana kallon ta. Anti Safiya ta ce, "Ai kina son yayanmu ko Zainab?" A tsorace Afifa ta ɗago kai tana kallon ta, lokaci ɗaya ta fashe da matsanancin kuka ta ɓoye fuskarta a jikin Anti Safiya. Cikin rawar murya ta ce, "Wallahi anti ni ba na son shi, ni yayana ne shi. Wallahi yayana ne, yayanmu ne fa anti, ta ya za a na aure shi?" Shiru Anti Safiya ta yi, jikinta ya sanyi ƙalau. Amma ba ta ce komai ba. Buɗe ƙofar bayin Mami ta yi ta fito daga ciki. Faɗa da faɗa ta fara yin magana. Tana cewa Safiya, "Kin ga ku kiyaye ni, kuma ku kame kanku dukkan tun kafin ranku ya ɓaci a gidan nan. Maza ki fita ki bar min ɗaki na." Miƙewa ta Safiya ta yi jiki a mace ta fita daga ɗakin. Washe gari ko breakfast ɗin kirki Afifa ba ta yi ba. Mami ta ɗauki jakarta bayan ta ja ta sun je sun yi sallama da Abba. Shi dai ko iya buɗe baki bai iya yi ba har ta fita daga ɗakin. Duk 'yan gidan ma gaba ɗaya suna zaune jigum a falo suka bi uwar tasu da kallo har ta fita daga falon tana riƙe da Zainab. Adnan da ke zaune a balkoni bai ko kalle su ba har suka sauka daga balkoni ɗin. Mami kan ko a jikinta, dan ko gaishe ta ma yau bai yi ba. Sai da Mami ta ga tashin motarsa Afifa sannan ta juyo gida. Ƙarfe 10:30 Zainab ta isa gidan kawunta a Kaduna. A gajiye ta shigo falon.
Da ke Momi ta san da zuwanta, don Mami ta kira ta ta shaida mata, ta miƙe da sauri da fara'a ta ƙarasa ta amshi jakarta tana mata sannu da zuwa. Jin hakan ya sa su Ilham suka sauko ƙasa suna yi mata barka da zuwa cike da murna zuwanta. Murmushi ne kawai Afifa ta ƙirƙira har suka haura sama, sannan ta faɗa kan gado ta yi kwanciyarta. Ƙyale ta su Ilham suka yi sanin ta gaji, suna fita daga ɗakin nan da nan bacci ya ɗauke ta. Da matsanancin ciwon kai Afifa ta farka da azahar, ta miƙe da ƙyar ta nufi bayi don yin alwala. Ko da ta idar kasa miƙewa ta yi daga gun, lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta, tunawa da ta wai fa ashe ita agola ce a gidansu na Kano. Kuka sosai ta fashe da shi da ta tuno maganganun Mami na jiya da ta dinga yi, dama ya Aliyu ba muharraminta ba ne, to don me aka yi ta ɓoye mata a matsayinta a gidan? Dr. Sharif ne ya faɗo mata, hakan ya sa ta yi ƙarfin halin miƙewa da sauri ta nufi wayarta da ke kashe cikin jaka ta fito ta kunna. Ta jima tana kallon wayar, daga bisani ta yi dialing ɗin lambar Dr. Sharif. Bugu biyu ya ɗaga, a sanyaye ta yi masa sallama, shi ma cikin sanyin murya ya amsa ya ce, "Kin bani cikin zulumi gaba ɗaya my dear. Me yasa kike kashe wayarki ne yanzu kwanan nan?" Sunkuya da kanta ta cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, babu caji ne." Shiru ya sannan a hankali ya ce, "Kina Abuja ne har yanzu?" Girgiza kai ta yi ta ce, murya can ƙasa ta ce, "A ina Kaduna yanzu." Ya ce, "Da gaske kina Kaduna?" Ɗan murmushi ta ce, "Allah kuwa." Ya ce, "Hakan ya yi kyau, ai ni ma ina cikin Kaduna yanzu na sauka. Jiya uncle ɗinki ya buƙaci in zo saboda akwai maganar da za mu yi. Sauka na kenan a Kaduna yanzu yanzu, amma bari in tambaye ki mana. Ina please neman me yake yi min ne da ya min wannan kiran gaggawan?" Zaro ido ta yi ta ce, "Ni ma ɗazu fa na zo ban sani ba." Ya ce, "Shi kenan, sai na shigo an jima da yamma. Allah ya sa kiran na alkhairi ne Zainab." A sanyaye ta ce, "Amin." Ya ce, "Me yake son in taho miki da shi?" Murmushi ta yi murya can ƙasa ta ce, "Abu mai daɗi sa." Murmushin shi ma ya ce, "Okay." Sallama ya mata ya katse wayar. Sai dai na Anti Jamila ta daidai na Anti Jamila ta shigo tana murmushi ta ce, "Sarkin shagwaɓa, sako mu yi lunch mana. Ina fatan kin yi sallah." Afifa ta yi murmushi ta ce, "Na yi anti." Sannan ta miƙe ta bi bayanta. Ko da Afifa ta komo sama, bayan ta ɗan ci abinci kaɗan, wanka ta yi ta wanke bakinta ta fito. Sannan ta ɗauki 'yar doguwar riga shara-shara mara nauyi ta saka. Ta ɗauki net ɗinta ta saka a kanta. Sannan ta ɗauki wani novel ɗin Ilham da ke ɗakin ta shiga karantawa. Har aka kira sallar la'asar, jin za a tada sallah ya sa ta miƙe ta shiga bayi. Ko da ta idar da sallah komawa ta yi kan gado ta kwanta. A dalilin sara mata da kanta yake yi ba kaɗan ba. Har wani rufewa idonta yake tsabar ciwon kan da yake mata. Gashi ta ƙi nuna ma 'yan gidan ba ta jin daɗi, kuma suka yi tunanin ko duk gajiya ce shi yasa suka ƙyale ta. Hakan ya sa Momi ta bata paracetamol ta kuma ƙi sha ta ɓoye. Wayarta da ke ringing ta jawo da ƙyar ta ɗaga tare da karawa a kunnenta. Muryar wanda ta ji ne ya sa zuciyarta ya kusa shigewa ciki don tsoro. Cikin sanyin murya mai daɗin sauraro yake kiran sunanta a sanyaye. Jikinta ne ya ɗau rawa lokaci ɗaya ta katse wayar. Sannan ta katse gaba ɗaya ta jefar ta cusa kanta a cikin filo ta fashe da matsanancin kuka jikinta na rawa. Ta jima tana kukan, daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta. Ko da Anisa ta shigo ɗakin don yin alwala samun ta ta cikin bargo. Ta yaya bargon ta ce, "Lallai ma Zainab, wai har yanzu gajiyan ne haka? Baccin yamma ai babu kyau ko?" Shiru ta ɗan yi jin jikinta ya ɗau zafi ba kaɗan ba. Mamaki Anisa ta ce, "Baki da lafiya ne Zainab?" Afifa ta buɗe idonta da ya sauya kala ta kasa ba Anisa amsa sai hawaye ne da ta shiga yi. Anisa ta juya da sauri ta fita, ba ɗau lokaci ba suka dawo da Momi da Anti Jamila. Momi ta ɗago ta ta ce, "Subhanallah, baki da lafiya ne dama Zainab?" Afifa bata ce komai ba sai dai kuka da ta fara yi. Hakan ya sa hankalin Momi ya tashi. Ta juya tana kallon Jamila ta ce, "Je ki kira min Salim ya zo ya kai mu asibiti." Juyawa Jamila ta yi da sauri ta fita, ba ɗau lokaci ba ta dawo ta ce, "Mami baya ɗagawa, ina jin yana masallaci." Da damuwa Mami ta ce, "Gashi ni bana driving da daddare, ko za ki iya Jamila?" Jamila ta ce, "Da sauƙi Momi, ki bari na sa ana idar da sallah zai shigo."
Tare da Dr. Sharif ya shigo gidan da Salim. Jamila da ke falo tana jiran shigowar yayan nata, ta yi musu sannu da zuwa. Bayan ta gaida Dr. Sharif da fara'a ta sannan ta ce, "Ya Salim, kai fa muke jira tun ɗazu. Asibiti za ka kai mu, Zainab ba ta da lafiya." Kallonta Dr. Sharif ya tsaya yi, Salim ya ce, "Kai ba me ya same ta?" Da damuwa Jamila ta ce, "Ta ƙi faɗi, sai kuka kawai take." Salim ya kalli Dr. Sharif ya ce, "Dakta, mu je." Ba musu Dr. Sharif ya bi bayansa. Suna shiga ɗakin ya tsaya kallon Afifa da ke runguma a jikin filo idon ta a rufe. Momi na ganin Dr. Sharif ta ce, "A Aliyu, ashe ka iso, sannu da zuwa." Ɗan murmushi yayi ya gaida ta ya ƙaraso bakin gadon yana kallon Afifa da ta buɗe ido tana kallon shi. Lokaci ɗaya ta yi saurin ƙulle idon. A ɗan sanye ya ce, "Momi, me ya same ta?" Momi ta ce, "Wallahi ba mu sani ba, tunda ta zo dama na ga yanayinta. Wai da asibiti za mu kai ta yanzu." Durƙusawa ya yi a bakin gadon yana kallon Afifa, cikin sanyin murya ya ce, "Zainab, buɗe ido." Buɗe ido ta yi a hankali kallonsa. Jin ta ki cewa komai ya sa Momi ta sake ta ta ce, "Bari na baku waje." Tana fita Jamila ta bi bayanta sannan Salim. Dr. Sharif ya miƙe da damuwa ya zauna a gefenta ya ce, "Ok, ki gaya min please, me yake miki ciwo?" Bargon jikinta ya cire ya koma baya ta koma baya ta dukunkune waje ɗaya da sauri saboda kayan da ke jikinta. Ɗauke kai ya yi har ta rufe jikinta da bargo sannan ya juya. Ganin yadda idonta ya yi ja sosai ya sa ya kai hannun shi goshinsa ya ji zafi ya ce, "Subhanallah, mu je asibiti." Da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "To gaya min inda yake miki ciwo." A hankali ta ce, "Kaina ne yake min ciwo." Da damuwa Dr. Sharif ya ce, "Tun yaushe kan naki yake miki ciwo?" Komawa ta yi ta kwanta don wani sanyi take ji ba kaɗan ba. Murya can ƙasa ta ce, "Tun jiya." Kawai yanayinta Dr. Sharif ya kalla bai ce komai ba har Salim ya shigo ɗakin da sallama yana kallon su ya ce, "Ta gaya maka, dakta?" Dr. Sharif ya miƙe ya ce, "Eh, wai kanta ne ke mata ciwo kuma na ga zazzaɓi a jikinta." Salim ya ce, "To ya za mu yi yanzu?" Dr. Sharif ya ce, "Mu tafi clinic, tana neman drip yanzu ne, ya kamata a ɗora mata." Miƙewa Afifa ta yi zaune da sauri ta fashe da kuka ta ce, "Sani, wallahi ba zan je asibiti ba, kawai idan na sha magani zan samu sauƙi." Salim ne ya ce, "Ba wani magani da za ki sha bayan wanda Momi ta ce ta baki ɗazu. Clinic za mu tafi yanzu nan, ki tashi ki shirya." Ganin yadda Zainab ke kuka kamar an aiko ta yasa Dr. Sharif ya ce, "Shikenan, tunda baki son asibitin bari in siyo in sa miki a gida. Shikenan?" Da sauri ta ce, "Eh." Salim ya dariya ya ce, "Ashe ma ciwon na gulma ne dai." Dr. Sharif ya yi murmushi suka fita daga cikin ɗakin a tare. Afifa ta fara bacci Anti Jamila ta tashe ta, da ƙyar ta miƙe zaune ta jingina da kanta a jikin bango, da ganin ta kasan tana jin jiki. Ido huɗu suka yi da Dr. Sharif da ke tsaye a gaban miro yana haɗa drip. Yana kallon ta ta miron, murmushi ya sakar mata, ta turo baki ta ɗauke kai tana kallon Anti. Anti Jamila da ke miƙa mata kwaf ɗin tea, karɓa ta ta shiga shan tea ɗin a hankali. Jin tashin da zuciyarta yake ya sa ta ajiye ta ce ta ƙoshi. Jamila ta tafi daga ɗakin da kwaf ɗin da sauran tea ɗin. Ƙarasowa kusa da gadon Dr. Sharif ya ce, "Har kin ƙoshi?" Ta ce, "Eh." Tana kallon sa har ya rataye ledar ruwan sannan ya durƙusa kusa da ita a hankali ya ce, "Ba na ninki." Cewa ta ce, "Sa, ba zai min zafi ba?" "Idan kika rufe ido ba zai miki zafi ba." A hankali ta miƙa masa right hand ɗinta ya karɓa, a tare suka ɗago kai suka haɗa ido, duk suka yi saurin sunkuyar da kai. Ganin ya ɗauki ɗan allura ta saka kuka tana yarfa hannunta. Wani ‘yar ƙara ta saki ta fusge hannunta jin shigar allurar gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ta saki kuka ta sauko daga ƙafafuwanta ƙasa daga kan gadon ta ce, "Wallahi sa akwai zafi, ni dai ba zan yarda ba." Haɗe rai ya ce, "Ina wasa da ke ne?" Kamo hannunta ya kuma yi ya ce, "Ki tsaya fa Zainab, ko mu tafi asibiti yanzun nan, saboda na ga gaba ɗaya kina nema ki sa na rasa sallah." Rintsa ido ta yi jin allura a cikin ranta ta sake kuka kawai. Da sauri ya ce, "Cire wannan hannun naki daga kaina." Ba shiri ta cire hannun nata. Har ya gama sa mata ruwan ɗin bata daina kukan ba. Ya miƙe yana kallon ta murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Ke kina da abin dariya." Bata ce komai ba sai shirin kwanciya da ta shiga yi. Ya ce, "Wait, saura allura ai ba yanzu za ki kwanta ba."
Ta ce, "Ba gashi ka yi min a hannu ba?" Ya girgiza kai ya ɗauko allura ya nuna mata. Tuni da ta kuma cewa ta ce, "Sadan Allah ka zuba min a cikin ruwan nan kawai, ni ba sai ka min ba." Murmushi ya ce, "Wannan ba a zuba a cikin drip, Zainab." Hawaye ya zubo a idonta ta ce, "To ina za ka min allurar?" Da sauri ta ce, "A hannu." Rasa me zai ce mata Dr. Sharif yayi, ya ajiye allurar ya juya ya ce, "Bari in tafi masallaci." Binsa da kallo ta har ya fita, sannan ta bi drip ɗin hannunta da kallo. Yana fita Momi da su Ilham suka shigo ɗakin suna mata ya jiki. Duk da ita ba ta ji kowane sauƙi ba, a hankali ta ce, "Da sauƙi." Anti Jamila ta shiga ɗakin da tsire a plate da kuma Hollandia drink ta ajiye mata ta ce, "Tashi ki ci, Zainab." To kawai Afifa ta ce. Momi da ke zaune a gefenta ta ce, "Wannan me zai mata? In zubo miki shinkafa, Zainab?" Afifa ta girgiza kai ta ce, "Na sha tea fa, Momi." Suna zazzaune a ɗakin. Dad ya sallama ya shigo ɗakin. Dr. Sharif na biye da shi a baya da Salim. Momi ta miƙe, su Anisa ma haka suka fita daga cikin ɗakin. Dad ya ce, "Sannu Ummi, ya jikin?" Sun kuyar da kai Afifa ta yi ta ce, "Da sauƙi, Daddy." Gaishe shi ta yi sannan ta yi masa sannu da dawowa. Ya tambaye ta ya hanya da sa'abbanta duk, ta ce lafiya ƙalau, suna nan lafiya. Godiya Dad ya yi wa Dr. Sharif. Ya fita daga cikin ɗakin. Salim ya kalli tulin tsiran da ke gefenta ya ce, "Tab, duk ke ce za ki cinye wannan, Zainab?" Hararsa ta yi ta ce, "To za ka ci ne?" Dariya ya ce, "A'a, ni ba yau ban yi kuka da ihu ba balle na ce zan ci. Wannan na masu yin haka ne." Zaro ido ta yi kamar za ta yi kukan tana kallon Dr. Sharif ta ce, "Sakaran shi ko?" Juyawa Salim ya fita yana dariya. Murmushi Dr. Sharif ya ce, "Ya haƙuri, shi ma zai zo kansa ne wata rana. Ya ciwon kan?" Ta ce, "Sa yana nan yana mun har yanzu." Ya kalli ruwan ya ce, "To baki bari an miki allura ba?" Zaro ido ta yi ta ce, "Kai fa ka ce za ka tafi masallaci." Ƙarasowa kusa da ita ya ɗauki alluran ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Kin shirya?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Sa, ina za ka min allura, a hannu?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Ba a yi a hannu." Ta ce, "To sai ina?" Ɗago kansa ya yana kallon ta, hakan ya sa ta yi saurin sunkuyar da kai. Sun fi minti 3 babu wanda ya ce komai. Daga ƙarshe ta ce, "Sa." Ɗago kai ya kalle ta, ta kuma sunkuyar da kai. A hankali ta ce, "To ka yi min alluran." Ya ce, "Kin shirya yanzu?" Gyaɗa masa kai ta yi kawai ta yi sannan ta ce, "Amma don Allah sa kar ta yi zafi." Ya yi murmushi ya ce, "Okay." Duk a kunyace ta ɗago gown ɗin jikinta har cinya ba tare da ta kalle shi ba. A hankali ta ce, "Kai mun allurarsa." Yana sauke idonsa a kan cinyar ta, zumbur ta ga ya miƙe ya nufi drip ɗin da ke tsakala a jikin curtain ɗin, ya juye allura har guda biyu a ciki ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki ci naman nan, ina zuwa." Bai jira cewar ta ba ya fita daga cikin ɗakin, ta bi shi da kallo. Misalin ƙarfe 9 saura Dr. Sharif yana zaune a ƙasa falon Dad. Dad ya shigo falon ya ce, "Ashe kana jira na, Ali?" Dr. Sharif ya yi murmushi bai ce komai ba. Dad ya zauna a kan kujera ya rage volume ɗin news ɗin da ake a TV sannan ya maida hankalinsa kan Dr. Sharif ya ce, "Dad ɗinka ne ya kira ni kwana 2 da suka wuce maganar ka da Zainab. Wai ka ce za ka tafi course. Wani course ne wannan da zai hana ka ka yi aure, Aliyu?" Dr. Sharif ya sunkuyar da kansa bai ce komai ba. Dad ya ɗan yi murmushi ya ci gaba da cewa, Na san kana faɗar gaskiya, irin iyayenta a can Kano sun nuna maka karatu take yi shine za ka ɓullo min da haka ko? To mahaifiyarta da kanta ne ta zo nan wajen shekaran jiya, kuma tun mun yanke magana da gwaggona ma. Ko ba kai ba ina da 'ya'yan abokai da yawa da zan iya haɗa Zainab da su. Idan ka amince da neman ta to ka aiko da a ɗaura muku auren nan kawai. Dr. Sharif ya ɗago kai a sanye yana kallon Dad sai dai bai ce komai ba. Da ƙyar daga ƙarshe ya ce, "Ba haka ba ne Dad, ba na son tauye mata karatun da take ne saboda na ga tana so." Dad ya ce, "Dama aure na hana karatu ne? To yanzu dai gashi mahaifiyarta ta turo min ita, duk yadda na ga ya dace na yi zan yi da ita. Kuma in ka ga Zainab ta bar gidan nan to a gidan mijinta ne za ta ci gaba da wani karatu, kuma ba zan bari ta ƙara sati 3 ba ma a nan. Zan haɗa bikinta ne da na yayyinta in aurar da su." Dr. Sharif ya ce, "To shikenan Abba, ka yi haƙuri, zan turo idan Allah ya yarda."
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin kamar yadda muka saba. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.